Alhamdulillahi, hudubata ta yau kan awamiril Islam, al'amari na addinin Musulunci, wa kaifa yakunul muslim, ya musulmi ya kamata ya kasance. So babba Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana, bismillahir rahmanir rahim, ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce mu tunatar da mutane, tunatarwa zai taimake mu. Duk lokacin da aka tunatar da mutane kan abun da muka sani sai ya taimake mu. Kuma shi Allah da kansa ya ce mana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ya halicce mu da aljani don mu zo mu bauta masa. Mun zo nan duniya don mu yi abun da ya kamata, mu nisanci abun da bai kamata ba, mu yi abu mai kyau. Shi ne ya kawo mu assignment ne za mu yi, za mu koma. Kuma Allah da kansa ya ce mana kullu nafsin za'iqatul maut, duk abun da ka sani yake da rai to wata rana zai mutu. A rayuwar nan ba wanda zai ce a mini addu'a ko ya ce Allah ya sa kada ya mutu. Kowa ya san zai tafi. So don haka mun zo ne mu yi abun da ya dace, mu nisanci abun da bai dace ba. To awamiril dini wa kaifa yakunul muslim, al'amari na addini da ya kamata musulmi ya kasance. To shine aka yi bayani akan Islam. In aka ce maka Islam ya amuru bil khairi wa makarimul akhlaq. Islam koyaushe yana umurtan mutane da alheri da halayya na gari, halayya na kyautatawa. Shine addinin Musulunci yake faɗa. Koyaushe mutum ya kyautata, ya yi abun da ya kamata. Yana umurtan mutane da alheri da halayya na gari na kyautatawa. Aka ce Alƙur'ani yad'una ila i'tisam bi hablillah. Ƙur'ani kuma yana karantar da mu, yana faɗa mana mu riƙe abun da Allah ya faɗa. Abun da Allah ya hana mu nisance shi, abun da Allah ya ce a yi, ya yi. So, an da akan awamir din al'amir na kaifa yakunu, ya musulmi zai kasance. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-muslimu, ya ka ce ma musulmi, man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda mutane suke samun salama a bakinsa da hannunsa, wanda mutane suke samun duk abun da zai yi abun alheri ne a bakinsa, hannunsa duk abun da zai yi abun alheri ne. Kuma Annabi ya ce mana man kana yumin billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama ya faɗi alheri ko ya shiru. So koyaushe bakinka da hannunka alheri zai yi. Magana za ka yi ma in ba na alheri ba ka yi shiru. In za ka yi magana, ka yi maganan alheri. So addinin Musulunci kullum yana kwatanta wa mutane a aikata abun da ya kamata. Kuma Annabi ya nuna mana, ya ce mana, la yutimmu imanu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku bai cika sai ka so wa ɗan uwanka abun da yake so wa kanka. Da duka za mu so yadda muke son kanmu, muke son ƴan uwanmu, muke son kowa, ba mu huta a rayuwa ba. So dole mu so juna, mu kyautata wa juna, duk abun da zai cutar da mutane mu nisance shi. Duk abun da zai tallafa wa mutane sai mu yi shi. Kuma Annabi ya ce mana wa ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. Ka so wa mutane abun da kake so wa kanka sai ka zama musulmi. Ka zama musulmi. So duk inda Allah ya haɗa ku, ku kyautata wa juna. Duk inda Allah ya haɗa ku, ku yi abun da ya dace. Shi yasa Annabi ya nuna mana, ya ce mana, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasi." In mutum ya rasu, dukkan ayyukan za su tsaya sai abubuwa guda uku. Kaga mai yanzu ka rasu, za ka ce za ka zo ka yi ba da kyauta ko za ka yi wani abu ne? To, sai abubuwa guda uku Annabi ya ce mana, in ka yi shi ba wai sai ka mutu ba. An ce ma yanzu kai ma'aikacin gwamnati ne. Ma'aikacin gwamnati ya yi sa'a, in ya yi ritaya zai ringa karɓan pension ya rasu. To, bara ba shi pension kamin ya rasu ba. Zai kamin ya abu nan ba, kamin ya yi ritaya ba. Amma wannan aiki in ka aikata shi daga lokacin da ka aikata shi har bayan rayuwanka kana samun lada. Kana rayen, ba ka rayen duka za ka samu ladansa. Misali, a samu fili, a gina ko masallaci ko a kyautata wa wannan masallaci, nawa za su yi amfani da shi? Haka kuma in Allah ba mutum dalili irin hanya, aka samu fili aka yi hanya, aka gera hanya, duk abun da ka taimaka a wajen kana da ladan sa har abada. Haka ko itace aka shuka, nawa za su yi amfani da shi? Dabbobi ma za su zanna a wajen, mutane, ba abun da ba za a yi ba. Ko borehole ko rijiya Allah ya baka iko kai irin wannan, kana samun ladan sa har bayan rayuwanka. Haka kuma ko kamar makaranta, ka taimaka da filin ko aka gini ko a lokacin da ake maintaining na abu yadda za a yi din kuka yi, Annabi ya ce irin wa'annan abubuwan kana raye kana samu bayan rayuwanka. Haka kuma Allah ya ba wa na biyu mitu, Allah ya ba shi ilimi yana koyarwa.
Kaga wanda za ka ga yanzu yaro ƙarami ne, ai da yana primary, wata rana su ne professors. Duniya yana nan kamar damuna ne ya zo ya wuce. So don haka, haka kuma in ɗa na gari ka kyautata wa yaro ya zama mutumin kirki, to wannan ma kana samun ladansa har bayan rayuwanka. Annabi ya ce mana, "Ma nahala walidun waladuhu afdalu min adabil hasan." Ba abun da zaka wa ɗanka irin tarbiyya na gari. In yaro ya kyau zai cutar da mutane ne? In duka za mu zanna muna son juna, muna kyautatawa mutane, ba mun huta ba? So don haka shi yasa muka ce har mu faɗa wa mutane al'amari na addini da kuma ya kamata musulmi ya kasance. Shine huɗubar mu ɗin. To kuma abun da muke tunatar da mutane, yanzu mun shiga sabon shekara. Yanzu muna 2 ga watan January 2026. So me za mu yi mu kyautata wa juna, mu kyautata, samu zamantakewa mai kyau a tsakaninmu, mu so juna? Wallahi duk lokacin da aka haɗa kai, ko a gida aka so juna aka kyautatawa, ci gaba da za a yi a anguwan ba kaɗan ba, ko a garin ma ba kaɗan ba. Haka kuma ko a anguwa aka haɗa kai, za ka ga duniya ne ma za ta ce shago fa in akwai a anguwa, za ka ga mutane wani dalili zai ɗauko mutum daga wani ƙasa ma wata rana ya zo ya sai kaya a wajen, ba nashi kaɗai ba. To kuma shine muke al'amari na addini, akwai fitintunu da ke faruwan nan da sauran abubuwa, shine muke so kuma mu yi encouraging na mutane mu tsaya da addu'a. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Laisa shay'un akramu ala Allah subhanahu wa ta'ala min addu'a." Babu wani abu babba irin addu'a a rayuwa. Kuma Annabi ya ce mana, "Addu'a yanfa'u mimma nazala mimma la yanzil." Abun da ya faru da abun da bai faru ba duka maganinsa shine addu'a. Aka tsaya da addu'a sai kaga alherai sun zo. Kaga mutane suna cikin alherai. In ma fitina zai zo aka yi addu'a sai Allah ya kare, kuma in fitina ko ya faru sai kaga Allah ya kare mutane. Kuma Allah da kansa ya ce mana, "Ud'uni astajib lakum," mu roƙe shi zai ba mu. Ya ce, "Wala tabudanna min addu'a'i gafla." Kada ka sa kana tunani Allah zai baka ko bare baka ba. Waye mai bayarwa? Allah ne. Yanzu ko mutuwa mutum yayi zai ce mai za a ce Allah ya ji kansa kawai. Allah ne mai yin kome, shi ya halicce mu, mun zo mu yi abun da ya faɗa a yi. So don haka shi ne kuma yake so a roƙe shi. So don haka muke encouraging na mutane mu, Annabi ya ce mana duk lokacin da Allah ya baka iko kana addu'a sai ka tuna da wani ka sa shi a ciki, duk abun alheri da ka roƙa masa zai samu, kai ma za ka samu. To in duka za mu tsaya mu wa juna addu'a ba mu huta ba? To shine muke encouraging na mutane mu tsaya mu so juna. Annabi ya ce mana imani ɗayan ku bai cika sai ka so wa ɗan uwanka abun da ke so wa kanka. Kuma Annabi ya nuna mana fa kada mu ƙi juna, mu yi hasada. Ya ce, "Iyyakum wal hasada, ina horo ku da hasada. Innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hadaba." Ita hasada ka wa mutum baƙin cikin nan yana cinye maka ayyukanka masu kyau, kama ya'kulun narul hadaba, kamar yadda ka tara itace bushashe ka sa masa wuta ko fetur ko kero. So amma inda za ka sa shi addu'a ne ka tuna da shi, Allah ya taimake shi, zai taimake shi. So don haka mutanenmu da suke neman dukkan matsayi da mutum yake nema, ko makaranta yake nema, ko aiki yake nema, ko wani matsayi yake nema, ka taya shi da addu'a, Allah ya bashi. So in ya samu wannan al'amarin, nawa zai amfana? So kuma waɗanda suka samu matsayoyin ko wanda suka samu abu, a tsaya a musu addu'a, alherai da yake can Allah sada su da shi, sharri kuma Allah ya kare. So ka wa mutum addu'a, abun nan yayi kyau a inda yake ya samu, nawa za su samu alheri? So kuma babba, mu tuna da shugabanninmu, Allah ya kare su, ya ba su ikon aiki da adalci. So mu tuna da yaranmu, mu tuna da jama'anmu, iyayenmu, waɗanda suke raye da waɗanda suka rasu, kowa mu sa shi a addu'a. Shine mu muke so. A yi al'amarin musulmi yadda kuma ya kamata musulmi ya so ya kasance, mu so juna, mu kyautata wa juna. Wannan rayuwa ne na lokaci kaɗan. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nuna mana, ya ce, "Wallazi nafsu biyadihi," ya ce yana rantsuwa da wanda ransa yake wajensa, yana rantsuwa da Allah, ya ce, "La yadkhulul janna," bare shiga aljanna ba, "man la ya'man jaruhu bawa'iquhu," wanda bai tsira daga sharrin wanda yake tare da shi ba. In dai bai tsira daga sharri, mutane ba su tsira daga sharrin ka, kai ba za ka je aljanna ba. To me za ka nema a duniya? Kowa dukan mu dai fatan mu mu tafi aljanna. To Annabi ya ce wanda baya, to in kuma ana zaman lafiya, ana kyautatawa juna, ana son juna, wa zai cutar da wani? Duk fitintunu ba zai faru ba, ai wa zai yi? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Inna Allaha lam yaj'al shifa'a ummati fi ma harrama alaihi." Allah bai sanya waraka ko magani ga abun da ya haramta ba. An ce wannan bai da kyau, to kada ka yi shi. Mutum bare ce a har yayi kaza shi zai yi kaza, babu. Ko za ka yi dukiya ko wannan zai kare ka ko wani abu ka yi abun da bai kamata ba, babu. Annabi ya ce, "Inna Allaha lam yaj'al shifa'a ummati fi ma harrama alaihi." Allah bai sanya waraka akan abun da ya haramta ba. Ya ce ma bai da kyau, yana da hatsari, wanda ya yi shi zai tafi wuta, kai ka ce za ka yi shi?
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, "Man lam yas'al Allah yaghdab alaihi," duk wanda bai roƙi Allah ba, Allah yana fishi. Shine wani ya kawo baitoci ya ce, "Allahu yaghdab in tarakta su'alahu," Allah yana fishi in ka daina roƙonsa. Yace, "Wa bani Adam hina yas'al yaghdab," dan Adam ne in ka roƙe shi zai fishi. Roƙe shi yanzu, ya roƙe shi wanda zai tuna ko abu ko da, amma Allah aka nuna kamar yanzu teku ne, kogin teku. Kun zamani har wani da kowa zai kamar a ɗauki allura ne a sa kan teku a ɗaga, me zai rage a ruwan? Kuma aka ce mana addu'a'u min asbabil farji, addu'a dalilin buɗi a rayuwa. Ana addu'a sai kaga Allah ya mutane buɗi mai yawa a rayuwa. Kashfil burri, in mutane suna cikin matsayi, wani yanayi mai wahala ko wani abu, sai ga dalilin addu'a kashfil burri yake cire wannan matsala. Kashfil bala'i, in akwai wani bala'i, masifa da ya kasance, dalilin addu'a sai kaga Allah ya yaye shi. So don haka shine muke so al'amari na addini na Musulunci kullum aka ce maka musulmi shine wanda ake salama, a samun salama a bakinsa da hannunsa. Kullum in za ka yi duk abun da za ka yi a rayuwa, ka yi abu mai kyau. Ka yi abun da ka taimakawa. Yanzu ka yi, Allah ya baka iko ka ɗauki wani aiki, ka san me zai zo ya zama nan gaba? Ko makaranta ka taimaka masa ka yi, ka san me zai zo ya zama a rayuwa? Ko wani matsayi mutum yake nema, ko ka taimaka masa ya samu, kun san me zai zama? Haka za ka ga wata rana maybe ba wai abun nan ba ma, sai ka ga ko ƙasan gaba ɗaya Allah ya kaddara sai ka ga ya riƙe ƙasan. To amma sai ka ga mutum yana hasada, ya ce wai ni na san shi, ai wai ni ɗan garinmu ne, ɗan state naku, ɗan garin ku ba zai zama wani abu ba. Hasada shi bai da kyau. So addinin Musulunci abun da yake so kullum mu haɗa kai, mu kyautata wa juna. Wallahi duk lokacin da aka haɗa kai to ba mu da matsala a rayuwa. Duk barna da kaga ya faru, za ka samu wanda ya san wajen. Yanzu misali, ko da kan kwalta ne, ka samu ko da miliyan 10 ka ajiye kuɗin, wanda bai taɓa zuwa anguwan ba, wanda bai taɓa zuwa garin ba, ya zo ya samu kuɗi kawai ka zai zo ya rungumi kuɗi ya tafi. Zai ji tsoro, ai zai ɗauka maybe wani yana da bindiga nan, ko kuma an yi don a kama mutum, ko wani yana da kibiya zai harbi mutum, ko an taru an ɓuya a gefe. So amma dukkan lokacin da aka haɗa kai, ba zamanin ku ba, har bayan zamanin ku an huta. Don abu yayi kyau, masu tasowa jama'a wajen mutum ko bai da kyau za ka ga ya geru. So shine muke addini yake koya mana kullum mu so juna, mu kyautata wa juna. Kuma rayuwar nan abu ne Annabi ya ce mana, "Kun fi duniya ka annaka garibun wa abiru sabil," ka kasance a duniya kamar bako ko mai tsallake hanya. To wancan in ka tafi har abada ne fa. Wannan fa ya yake? Bako ko mai tsallake hanya ne. Shekara nawa za ka yi? In za ka yi ko da shekara, in saura kwana 2 za ka soma shiri. To don batun mutuwan nan ko ka shirya, da yawa za ka ga ai mutum lafiyayye yana zanne a ofis lokaci ya yi. Wani a masallaci ma ka ga lokaci ya yi. Wani ya shiga gida lafiya lokaci ya yi. Wani yana zanne da mutane ka ga lokaci ya yi. So kuma in ka tafi can har abada ne. Kuma mun zo nan ne kamar bako ko mai tsallake hanya ne. Lokaci ne kaɗan. Yanzu ko da shekara 500 za ka yi ma nawa ne? Wancan kuma har abada. Shine Annabi ya nuna mana wa'ansu abubuwa, ya ce mana guda uku a rayuwa. Ya ce, "Ish ma shi'ta fa innaka mayyitun," kai duk rayuwan da kai, wata rana Allah zai ɗauki rayuwanka. Sai ka ga mutum ya yi adalci, ya kyautata wa mutane, ya yi komai, wata rana baya nan. Sai ka ga wani kuma ya yi rashin adalci, wata rana baya nan. Annabi ya ce mana, "Wa ahibba ma shi'ta fa innaka mufariqun." Ka so duk abun da kake so, wata rana za ka rabu da shi. Yau aka ce wai ne Allah ya ɗauki rayuwansa, sai a ce a nemi likkafani a kai shi makabarta kawai. Bara a ce a sa ko miliyon 100 ko don yana da kuɗi a sa jirgin sa, yana son yaronsa ko matansa ko wani amininsa, za a haɗa su ne? Likkafanin kawai, ga gidansa mai kyau kaza babu. Likkafanin kawai za a samu a sa a je a kwantar, kowa ya dawo, ya tafi ya bar komai. Yace, "Wa amal ma shi'ta fa innaka majzumun." Ka aikata duk abun da ka aikata akwai sakamakonsa. Wanda ya aikata alheri yana aljanna har abada, inda ba rashin lafiya, ba mutuwa, ba baƙin ciki har abada. To wa oi zai ce mana to, ka yi abun da kake so akwai sakamakonsa, wanda yake aikata abun da bai da kyau kuma ya shiga wuta. Annabi shine ya bamu labari, ya ce mana, "Ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir." Duniyan nan fa kamar fursuna ne ga mumini. Me yasa? Duk yadda yake a rayuwar nan, ko zaka tuna bayan shekara miliyan 5 zaka koma lahira ya, balle ma shekara nawa? Yanzu da zaka yi shekara 90 zuwa sama, ba za ka je ka nemi aiki ba, ko cefane za a yi gidanka ba za a tambaye ka ba. To ba akwai takura ba? Duk yadda kake kuma a duniya, wata rana zaka ga baƙin ciki, wata rana zaka yi rashin lafiya, zaka ga naka yi rashin lafiya, zaka ga wani abu. Shine ya ce duniya na kamar fursuna na wajen mumini. Kai da kai ka zo nan kaɗan za ka koma. Wa jannatul kafir, wanda yake sabawa Allah kuma zai tafi wuta har abada. Nan ka yana aljanna sa ne a duniya. Allah ya taimake mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya ƙara mana imani da haɗin kai. Fitintunu da yake faruwan nan, Allah ya yaye mana. Alherai da yake cikin wannan shekara na 2026 ɗin nan, Allah ya sada mu da shi. Waɗanda suka rasu, Allah ba su gidan Aljannatul Firdausi. Mu ko Allah sa mu cika da imani. Mara lafiya mu, Allah ya ba su lafiya. Mu ko Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suke cikin wani matsala a rayuwa, Allah ya yaye musu. Mu ko Allah ya kare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana imani da haɗin kai, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya sanya mana albarka da zuriyarmu da ƙasarmu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.